In dai mulki kake buƙata ko sarauta ko wata kujera, kowace kalar kujera kake buƙata, malam, ka aikata wannan sirrin.
Kar ku bar wannan sirrin, kar ku bar wannan sirrin. Wannan sirri sirri ne na gaskiya. Wannan sirri sirri ne na gaskiya.
Zaka ga abin al'ajabi.
Ku ɗauka ku gwada, za ku sha mamaki.
Ba a yi wa addu'a girman kai. Malam, ana samun ƙashin cinyar saniya guda 12. Ƙashin cinyar saniya guda 12, ma'ana na wannan saniyar da na wannan da na wannan da na wannan guda 12. Cinyar ta gaba, cinyar ta gaba, kowanne ƙashi idan aka cire naman da ke jikin shi, za a rubuta laƙad ja'akum dukan ta kafa 9 a jikin kowanne ƙashi, gaba da baya.
Gaskiya.
In aka rubuta, kowace minjaye za a buɗe, za a saka sunanka a sama, sunan wannan kujera a ƙasa, ko kuma sunanka a sama, sunan wannan mulkin a ƙasa. Haka za a yi. In an gama duka wannan rubutun, a bashi ya bushe, a shafa masa turaren kumfa ya kunu, turaren babban ba ƙaramin ba. Turaren kumfa ya kunin ɗan Indiyan ake buƙata, ba ɗan Najeriya ba. Ɗan Indiya shine original, da shi muke yin aiki. Kowa za ka ba ya maka wannan aikin, ka tabbatar ka samu wannan turaren ɗan Indiya, turaren kumfa ya kunu.
Yake, haka yake.
Amma ana sai da shi a kasuwanninmu da ke garin Kano, ko kuma a kasuwanni da suke manya-manya wanda suke sai da magunguna. Amma sai dai ka kula, dan in suka baka mara kyau, wallahi sirrin ba zai ba, saboda sirrin na fararen rufane ne. Wannan sirri ne mai ƙarfi. Idan aka shafa musu turaren kumfa ya kunu, a je bayan gari a nannaɗe su da farin kyalle, malam, farin kyalle za a nannaɗa, a haɗa da samfurin rigar ka guda ɗaya, a je a binne a tsakiyar daji. Wallahi wannan mukamin, in mutum 1000 ne suke neman wannan kujerar ko kuma wannan mulkin, sai Allah ya kwata ya baka. Wannan zaka ga abin al'ajabi. Amma in ka dawo gida, ka yanka raguna shida kai sadaka da su. Wannan zaka ga abin al'ajabi. Sirrin yana da girma fa, rago ba zai iya ba wallahi. Ku ɗauka ku aikata saboda zatin Allah, zai amfane ku wannan.